Barka da wannan lokaci, barka da wannan lokaci da dama da aka bamu ta gabatarwa da dukkan al'amuran da suka shafi rayuwa da kuma gwagwarmaya da ƙalubalen cikinta. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ni sunana Mudassir Adam Kawo Nasarawa. An haife ni a unguwar Kawo Mai Gari. Na taso na yi karatun primary school nawa a Kawo Primary School. Na yi junior secondary school Tarauni. Sannan na je Government Technical School nan ƙofar Nasarawa, inda na karanci electrical. So bayan nan an tashi da ɗan gwagwarmaya ta rayuwa, faɗi tashi da dai shauran ƙalubale wanda ba a rasa ba. To alal haƙiƙa ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya bisa nasarori da ya bamu akan al'amuran da muka sa a gaba tun daga ƙuruciya kawo tasowarmu zuwa wannan ƙadamin da muke yanzu. Wanda alhamdulillah a cikin gwagwarmaya da aka yi da faɗi tashi da fita sassan Najeriya har ma da wajen Najeriya, yanayin aiki da gwagwarmaya ta fitar da mu ma daga wajen Najeriya. So a wannan lokacin abin da zan iya bayarwa a taƙaice kamar gwagwarmayar cikin gida da aka yi kafin mu zo ga ta waje da aka yi, bi ma'ana ta ƙasar da muka maƙotanmu haka da muka shiga harkar gwagwarmayar rayuwa da aiki. So akwai ƙalubale ɗaya da ba zan iya mantawa da shi ba har yanzu idan na tuna shi nakan yi dariya, nakan ji nishaɗi a tare da ni. A shekara 2012 akwai sanda na fara zuwa garin Enugu. Shi ma yanayin gwagwarmaya ce da aiki ya kai ni. Wallahi cikin ƙauyen da muka shiga akwai babu musulmai, sai mutum ɗaya muka gani musulmi, wani mahauci a garin. A lokacin gari ne mai lullumi da bishiyu da manyan tsaunuka wanda ba za ka iya ganin rana ba ma balle ka iya tantance ina alƙibla take. Wallahi abin mamaki, abin takaici, bawan Allah nan muka tambaya ina ne gabas idan zai yi sallah a matsayinsa na mazaunin garin. Wallahi dibi-dibi ya dinga yi, shi ma bai iya gane gabas ba sakamakon ko sallar ce bata dame shi ba ko baya yi. To wannan al'amarin yana bani dariya, yana bani takaici. Kuma mutum ne wanda ya zauna tsawon shekara 12 a garin. So irin waɗannan ƙalubalen ana fuskantar su musamman lokutan da mutum yake ziyartar yankin da ba nashi ba, ba a nan ya taso ba. To amma sanin irin waɗannan ƙalubalen yana ƙara wa mutum ilimi da shauran al'amuran rayuwa. Duba da ka tsinci kanka a cikin alƙaryar da ba taka ba, yanayin ƙabilan da ba naka ba, yare ya bambanta, addini ya bambanta, hasali shi kan shigar zamantakewar garin ya bambanta da irin naka. So alhamdulillah haka dai muka yi ta faɗi tashi a wannan lokutan muka baro wannan gari. So bayan nan a cikin garuruwan da na ɗan je na yi gwagwarmaya a cikinsu, banda wannan jihar Enugu, na ziyarci jihar Legas, na je Alaba International siyayya ta kai ni, sannan na koma na yi aiki a Lagos a Mile 12. Nan ma an ɗan fuskanci 'yan ƙalubale kala-kala, sai dai lokaci ba zai ishe mu ka faɗi irin ƙalubale da ka fuskanta na rayuwa a nan da can ba. So Bayan nan mun shiga Delta State, Asaba. Nan ma an ɗan fuskanci 'yan ƙalubale na rayuwa, kuma daga ƙarshe an samu nasara. To alal haƙiƙa gwagwarmaya da faɗi tashi ta yawaita daga arewacin Najeriya, duba daga nan dama muka taso. Don ba na jin a jihohin arewa biyu zuwa uku ne waɗanda yanayin aiki ko ta gwagwarmayar rayuwa ba ta kai mu ba. Amma ina tunanin a jihohin arewacin Najeriya inda muka shiga su ne mafi rinjaye, wanda a kudun ma mun shiga da yawa, lokaci ne ba zai ishe mu mu gabatar gaba ɗaya ba. So bayan wannan ƙalubale da kuma gwagwarmayar rayuwa, in muka dawo ɓangare ɗaya na harkar sana'a da aiki da mutum yake yi ya sa a gaba, wanda kuma kusan shi ne jigo a rayuwa. So alhamdulillah, za mu daɗe wa Allah godiya bisa nasarar da ya bamu, wanda aƙalla ba a ƙasara ba a ce ka wayi gari yau a sana'ar da kake yi akwai matasa waɗanda ka ɗauko su, ka jawo su jika, ka ba su dama su ma su koya su riƙe kansu, har ma su kirawo wasu su zo su ma su koya a ƙarƙashinsu. To ba abin da zan ce wa Allah a wannan ɓangaren ma sai dai godiya, duba da irin yaran da aka taso aka ɗauka aka rena, wanda aƙalla ba a ƙasara ba za a iya samun yara guda 15. A cikin 15 ɗin nan wanda aka koya wa sana'a aka yaye su, aƙalla akwai wajen guda 10 waɗanda yanzu sun tsaya da ƙafafuwansu, su ma sun jawo wasu suna koya musu. Sannan kuma yanayi na rayuwa, wasu sun yi aure, sun mallaki muhalli da ababen hawa. To iya wannan ma kaɗai in ka kalla a cikin rayuwa babban nasara ce. Sakamakon yau ka wayi gari wani ya samu wani abu na rayuwa wanda zai dogara da kansa ta silarka. To wannan abu ne wanda za ka yi wa Allah godiya, kuma kai ma ka daɗa ƙaimi a kan yanda kake yi. So ina kira ga 'yan uwa abokanan sana'a ko ma ba irin tawa ba, ya kamata su faɗaɗa al'amarin aikinsu in dai da dama a jawo waɗanda ba su da shi. Duba da yadda muke da matasa marasa abubuwan yi, za ka ga wasu suna shiga harkar shaye-shaye, wasu suna shiga harkar sata, harkar daba, bangar siyasa. Wallahi duk matashin da yake da abin yi ba za ka gan shi a wancan layin ba. To kirana ga 'yan uwa abokanan sana'a, abokanan aiki, jajircewa da jawo na ƙasa su ma su zo su iya su tsaya da ƙafarsu. Alkhairan da ke cikin abin yana da tarin yawa. Ka taimaki iyayensa, idan yana da iyali ka taimake shi, sannan ka taimaki al'umma. A wani ɓangaren ma ka taimaki addininka. Duba da yanda addinin ma baya yiwuwa idan mutum ba shi da nutsuwa. Za ka ga mutum kawai yana yi ne, amma yau mutum ya samu kanshi yana da abin da zai rufa wa kansa asiri da waninsa. To nutsuwarsa ma za ta bambanta da wanda ba shi da abin yi, bai ma san ina zai dosa ba. To wannan kira ne ga matasa, yayyunmu, abokananmu, ƙannenmu waɗanda suke da madafun iko na ɗaukan damar da za su iya ba wa wasu matasan su tsaya da ƙafafuwansu. To alhamdulillahi, a hankali kaɗan kaɗan matasanmu suna amsa kira. Duba da yanda muke ganin wasu daga cikin abokananmu da muke mu'amala da su, za ka ga sun jawo wannan yau, sun jawo wannan yau, kuma ana samun nasara sosai a kai. To alhamdulillahi. Sai kuma ɓangare na ƙalubalen su matasan da za a ɗauka koyon aikin da za ka iya riƙe kanka, ka kula da kanka. Matsalar da aka fi fuskanta dangane da matasan da ake ɗauka aiki ita ce, yau idan aka ɗauka matashi ya koyi sana'a, hangensa ya za a iya kamo mai gidan shi, ko kuma ya za a iya mallaki wasu abubuwa ya fara yin rayuwa irin wacce yake so. Hakan babban kuskure ne kuma yana kawo koma baya ga waɗanda suka samu dama haka. Menene koma baya? An ɗauke ka za a koya ma sana'a daidai gwargwado, wasu suna kamantawa, wasu kuma iya abin da za su iya yi suke yi, amma sai hakan ya zama ƙalubale a kai. Alal misali, bari in bayar da misalin a kaina. Kamar yanzu in na ɗauka yaro zan koya mai sana'a, ba ruwana da wai koyo yake yi. Yayin da aka yi aiki aka ɗan samu wani kuɗi na aiki haka, za a ɗan kasafta kowa Daidai gwargwadon ƙwazonka da yanayin matsayinka, daidai gwargwadon abin da za a baka. So za a kai ka duk gurin aikin da za a je, za a biya ma transport da za a kai ka, bi ma'ana kuɗin abin hawa da zai kai ka. Idan ma da lokaci, ni nakan iya ɗaukan su abin hawa na in kai su, a ba da kuɗin abinci. Sannan a wasu lokutan ma har kuɗin kashewa za a ba wa yaro kafin a samu kuɗi na irin ayyukan da aka yi, a zo a ɗan yi kasafi wanda mutum zai je ya iya in ya alkinta. Kana matsayin koyon ma za ka iya gudanar da wani abu da ɗan abin da kake samu. So alal haƙiƙa ba zan iya cewa ba a yi ba, amma ba kowa ne yake gudanar da haka ba. Wannan ni tsari na ne, kuma zan so a ce wasu daga cikin iyayen gida su ma su yi koyi da irin wannan. In ma ba za ni zan so ma su yi fiye da yadda nake yi. Abin alkhairi ne don ka so wani ya yi fiye da wanda kake yi, kai ma zai ƙara ma ƙaimi ne akan ka ƙara akan yadda kake yi. So ina kira ga matasa akan wannan ƙalubalen, mu jajirce, mu jajirce, mu kau da idonmu daga dukiyar mutane da za ka gani a wajen aiki, ka kau da kanka daga abin da mai gidanka ya samu. Kai ma idan ka yi haƙuri, wataran za ka rabauta. So alhamdulillah, in dai matasa suka jajirce akan wannan, za a samu nasarori, kuma za a rage zaman banza, za a samu abubuwan yi, ƙalubale na rayuwa na yau da gobe za su ja baya insha Allahu. Sakamakon matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Duk inda matasa suka gyaru, za ka ga al'umma ta gyaru. Duk inda suka samu damuwa da matsala, za ka ga al'umma tana samun gurɓacewa, domin su ne manyan gobe, su ne za su zama jagorori gobe. So ina kira da 'yan uwa da abokanan mu'amalar sana'a. Sannan kirana na biyu, na uku zan ce, ga matasa da ake karatu. To karatu abu ne mai kyau, sakamakon duk inda ka tsinci kanka karatu zai taimake ka da yanayin da ka tsinci kanka. Amma kar ka ga kana karatu ka sa a ranka lallai sai ka yi aikin gwamnati ko aikin ofis. Wannan hanya ce, abu ne mai kyau in ka sa burin ka samu, amma kafin wannan damar ta zo, idan kana ganin to a
Saura minti 1 idan na haka saura minti 1.
To masha Allah. To gashi na ɗauko bayanai a taƙaice kuma lokaci yana hararen mu. So muna godiya ga wannan gidan TV mai albarka bisa faɗakarwa da suke yi da ilmantarwa da kuma harkoki na rayuwa wanda suka taɓa rayuwar al'umma daban-daban. Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa su fi haka, Allah ya kai su matakin da ba ma tsammani na ci gaba. Kuma ina kira ga 'yan uwa da abokanan arziki mu zo Afirka TV, domin Afirka TV tasha ce wacce take yaɗa alkhairi ba sharri ba, duba da ilmantarwa da faɗakarwa da kuma abin da ya shafi komai ko harkar rayuwa da abubuwa na talluka da shauransu. Afirka TV tasha ce wacce kamulallun mutane sukan kalla, suke ba da lokacinsu a kanta. To muna godiya da wannan kafa ta sadarwa, muna fatan alkhairi. Wassalamu alaikum, mun gode, masha Allah.